Tofa labari mai zafi! Akwai yiwuwar ɗan wasa Kylian Mbappe ya lashe gasar Ballon d'Or a wannan shekaran. Ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Fenerbahce na sha'awar ɗaukar ɗan wasan gaban ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Manchester United, wato ɗan wasa Marcus Rashford. A yau ɗan wasa Barcola zai dira a birnin England domin komawa shi ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Liverpool. An cimma yarjejeniya tsakanin ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Galatasaray da kuma ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta AC Milan akan ɗan wasan gaban, wato ɗan wasa Rafael Leao. Ɗan wasa Thiago Pitarch ya dawo ɗaukar horo. Ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta AC Milan tana matuƙar sha'awar ɗan wasan baya ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta FC Barcelona, wato ɗan wasa Alejandro Balde. Eh, tabbas rahoto daga jaridan Diario AS ya tabbatar da cewa akwai yiwuwar a ba ma ɗan wasan gaban ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Real Madrid, ko kuwa jagoran ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Real Madrid, wato ɗan wasa Kylian Mbappe, kyautar Ballon d'Or a wannan shekara ta 2026. Rahoto ya tabbatar da haka, ɗan wasa Kylian Mbappe shine yake matakin farko, kuma jaridar Score 90 ma ta wallafa cewa ɗan wasa Kylian Mbappe shine yake matakin farko a sahun wanda za a ba su kyautar Ballon d'Or. Idan muka yi duba na tsanaki, dan sarki babban dodo, wato Cristiano Ronaldo, in ban manta ba, ko in ce in ban yi mistake ba, a 2014 dan wasa Cristiano Ronaldo bai lashe ko da kwankwalati ba, amma ka ɗauka gasa kyautar Ballon d'Or aka bashi. Shine ya ce bari kawo ma mutane na. Shin menene ra'ayinku? Shin kuna kallon ɗan wasa Kylian Mbappe ya yi deserving na kyautar Ballon d'Or a wannan shekaran ko kuwa bai yi ba? Wannan tambaya ne na masu hankali da su an samu tambayar nan. Idan ka san zagi za ka yi ma, kar ka ma ansa, dan labari ne na ɗauko na kawo muku. Shine ce bari in ji ta bakin mutane na. Duk abin da mutane na suka ce, to ni ma da shi zan yi amfani. Wannan shine magana ta gaskiya jama'a. Mu ce labarin ya gaba. Idan muka dawo kan ɗan wasan gaban ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Manchester United, wato ɗan wasa Marcus Rashford, rahoto ya tabbatar da cewa ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Fenerbahce tana matuƙar sha'awar ɗaukar ɗan wasa Marcus Rashford daga ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Manchester United. Rahoto ya tabbatar da cewa ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Manchester United ta shaida ma ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Fenerbahce idan ta sha'awar ɗaukar ɗan wasa Marcus Rashford, to ta shirya biyan kuɗi kimanin euro miliyan 40 akan ɗan wasa Marcus Rashford. Rahoton bai tsaya nan bai tabbatar da cewa tattaunawa na cigaba gudana tsakanin ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Fenerbahce da kuma ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Manchester United. Wannan shine magana ta gaskiya jama'a, mu je labarin ya gaba. Idan muka dawo kan sabon ɗan wasan gaban ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Liverpool, wato ɗan wasa Barcola, rahoto ya tabbatar da cewa a gobe Asabar ɗan wasa Barcola zai kama hanya domin komawa ƙasar England domin ya zama cikakken ɗan wasan ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Liverpool, ya yi gwaji lafiyan can, sannan kuma ya rattaba hannu a ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Liverpool. Ɗan wasa Barcola, muna maka fatan nasara. Wannan shine magana ta gaskiya jama'a, mu ce labarin ya gaba. Idan muka dawo kan ɗan wasan gaban ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta AC Milan, wato ɗan wasa Rafael Leao, rahoto ya tabbatar da cewa an cimma yarjejeniya tsakanin ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta AC Milan da kuma ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Galatasaray akan ɗan wasan gaban, wato ɗan wasa Rafael Leao. Rahoto ya tabbatar da cewa ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Galatasaray ta biya kuɗi kimanin euro miliyan 45 akan ɗan wasa Rafael Leao, kuma a take ta bayar, at once ta bayar. Yanzu ɗan wasa Rafael Leao shi ma zai kama hanya domin komawa ƙasar Turkey domin ya je ya rattaba hannu a ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Galatasaray, sannan kuma ya gwaji lafiyar shi a ƙungiyar. Ɗan wasa Rafael Leao, ina maka fata alheri. Ga Victor Osimhen, ga Rafael Leao, gaskiya za a sha kallo. Wannan shine magana ta gaskiya jama'a, mu je labari na gaba. Idan muka dawo kan ɗan wasan tsakiyar ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Real Madrid, wato ɗan wasa Thiago Pitarch, rahoto ya tabbatar da cewa a yau ɗan wasa Thiago Pitarch ya dawo ɗaukan horo, amma ba tare da tawagar ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Real Madrid ba, iya akan ciyawa yake ɗaukan horon shi. Magana da gaskiya, za mu iya cewa ɗan wasa Thiago Pitarch ya kusan zuwa, za mu fara kallon ɗan wasa Thiago Pitarch a cikin fili in Allah ya da nan ba da jimawa ba. Wannan shine magana ta gaskiya jama'a, mu ce labari na gaba. Idan muka dawo kan ɗan wasan bayan ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta FC Barcelona, wato ɗan wasa Alejandro Balde, rahoto ya tabbatar da cewa ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta AC Milan, wanda take taka leda a gasar Serie A, ta nuna sha'awar ɗaukan ɗan wasa Alejandro Balde daga ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Barcelona. Rahoton bai tsaya nan bai tabbatar da cewa ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Barcelona ta shaida ma ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta AC Milan idan dai tana sha'awar ɗaukan ɗan wasan da, to ta shirya biyan kuɗi kimanin euro miliyan 40 Amma rahoto ya tabbatar da cewa har yanzu ɗan wasa Alejandro Balde bayi da ra'ayin barin ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Barcelona. Hasali ma shi yana so ya ci gaba zama a ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Barcelona har na wasu dogon lokaci. Yanzu ne makomar ɗan wasa Alejandro Balde yana hannun shi, ko Barcelona ko kuma AC Milan. Waɗannan su ne labaran duniyar ƙwallon ƙafa baki ɗaya. Wannan shine, Allah ya sa mu dace.